Wasu mazauna yankunan karkara jihar Kaduna na kokawa kan yadda 'yan bindiga ke ƙaƙaba musu haraji kafin su ƙyale su su girbe amfanin gonakinsu. Manoman, musamman na yankunan ƙananan hukumomin Giwa, Birnin Gwari da Igabi, sun ce suna samun tsaiko da razani mai yawa daga 'yan ta'addar a yankin a daidai lokacin da suke ƙoƙarin girbe amfanin gonakinsu. Bayanan da jaridar Daily Trust ta samu sun ce da yawa daga cikinsu ma sun bar zuwa gonakin saboda barazana, kisa ko sacewa daga 'yan ta'addar. Hakan na zuwa ne duk kuwa da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke cewa suna yi wajen kakkaɓe ayyukan ta'addanci a yankunan. Amma dai hakan bata sa manoman sun samu sukunin kawar da amfanin gonakinsu ba, da waɗansu lokuta ake sanya musu tilas su biya haraji kafin a bari su je gonakin ma. Yankunan sun haɗa da ƙauyen Kidandan da Galadimawa da Kerawa da Sabon Layi da Sabon Birni da kuma ƙauyen Ruma, inda bayanai suka ce manoma a yankunan na biyan harajin naira 70,000 zuwa 100,000 ga 'yan ta'adda kafin a bari su je gonakin. Bayanai dai sun ce waɗanda suka ƙi biyan waɗannan kuɗaɗen haraji kuwa na fuskantar barazanar sacewa, kisa ko kuma cinye amfanin gonakinsu. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa wannan lamari da ya kamari haka ya sa mutane da yawa a yankin sun fara shawarar yin hijira zuwa waɗansu garuruwan domin su tsira da rayuka da mutuncinsu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.